Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shahararren ɗan siyasan nan kuma attajirin nan na ƙasar Najeriya mai neman takarar shugabancin ƙasa a Najeriya, wato Alhaji Atiku Abubakar, ya kai wa bijimin malamin addinin Musuluncin nan, wato a Sheikh Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ziyara don neman albarka da neman amincewa a game da takarar shugabancin ƙasa da shi Alhaji Atiku Abubakar yake nema. Ya kai wa bijimin malamin nan ziyara ne a sakamakon lokacin da yake kamfen ɗinsa na neman takarar shugabancin ƙasa a jihar Bauchi. Ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don ganin yacce wannan ziyara ta kasance da yacce Alhaji Atiku Abubakar ya nemi albarka a wajen Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wannan shine kawai aikin ba saura shafa kai shikenan. Duk wannan abin shine aikin.
Shine MC. Shine MC.
To yayi a gefe mana.
Ina speaker?
Sai a wajen kawai.
A kawo mic. A kawo mic. Ga can mic din. Seri. Seri. Kawo mic.
Malam Ibrahim. Malam Ibrahim. Malam Ibrahim.
A shi naka baya.
Yalla bai naka koma gefe ba saboda ba mu samu abin da muke so.
Ya masa mana.
Ka komo gefe. Komo gefe. Sorry, sorry. Wallahi, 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 wayannan.
Bismillah.
Wai me yasa duk lokacin da kuke gidan ku sai an samu wannan problem? Wallahi an samu wannan.
Haka muke yi.
Sai zauna.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Shi ma kamata ya zauna.
Manyan iyaye bakin ƙasa masu girma, muna muku maraba da zuwa wannan sa'a mai albarka gaban babanmu, shugabanmu, jagora al'umma gaba ɗaya, Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, hafizahullahu wa radiya anhu. Muna gaisuwa da shugabanmu, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP. Muna muku maraba tare da sauran iyayen ƙasa, yayanmu, jagoranmu, kwanan jihar Bauchi, muna muku barka da zuwa. A gurguje, abin da yake tare da mu a nan, muna da abubuwa kamar haka. Za a yi buɗe taro da addu'a wanda za mu kira Sheikh Musa Wasai, shi zai buɗe wannan zama da addu'a kafin a shiga cikin shauran jawabai. Sheikh Musa yana kusa? Sheikh Musa Wasai. Na'am. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم.
Alhamdulillah. To, muna godiya. Abu na gaba a gurguje, ba zai yi mu zauna a gaban Maulana babanmu ba, sai mun yi al'adar tamu ta karatun Alkur'ani tun da gidan su ce aka zo. Zan gayyaci ɗan uwana Sayyidi Ali wanda zai buɗe mana da ayoyi a cikin Alkur'ani cikin taƙaitawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Baba Waziri, muna muku maraba dai, kuna waje ne wanda gabaki ɗaya aminci kun same shi insha Allah. Abin nan da ake cewa ake so a kai kai garanti Allah ya aka kai, Allah ya tabbata. Sai abu na gaba da wani maraba da baki daga yayanmu Sayyidi Alhaji Ibrahim Sheikh Tahir Hafizahullah. Yayanmu Alhaji Ibrahim, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Shugabanmu Malam Sheikh Usman Bauchi, mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa, wanda takara na jam'iyya na neman shugaban ƙasa, wato Wazirin Adamawa, sun da mataimakinsa, da babban yayanmu gwamnan Bauchi, sauran manyan ga yayanmu a nan, tsohon gwamna na Bala Don Ma'azu yana gaisuwa, da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo shi ma yana gaisuwa.
Chairman, ta ina kake ne?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ina matuƙar godiya da wannan tawaga da ta zo ƙarƙashin Wazirin Adamawa na nema da yake a ƙarƙashin jam'iyyar PDP ta takarar neman shugaban ƙasa, ya zo nan gida a shehi saboda neman albarka, shehi ya saka masa albarka. Alhamdulillah, hakika muna godiya da wannan zuwa da yi. Kuma shehi yana
Kwashe
kuma shi shugabanci Allah ne, Allah yake bayarwa da neman albarka. Muna roƙon Allah wanda ta zo nan da wannan buƙata, Allah ya biya mata buƙatu.
Amin.
Hakika ba abin da za mu ce sai mu roƙi Allah. Sai Allah ya sa wannan abu ya zama a hannunku, Allah ya sa a yi adalci, Allah ya sa a taimaki ƙasa, haɗa kai wannan shugabanni da suke ciki, Allah Ubangiji ya sa ya yi su. Muna fata Allah ya baka wannan abu, Allah ya baka ikon haɗa kan Najeriya gaba ɗaya, ya sa samu zaman lafiya.
Na Annabi. Riƙe mu wannan.
Allah ya sa arziki daga ko'ina ya fara zuwa cikin ƙasar. Abin da Allah ne, ba na mutum ba ne. Jama'a suna gani lokacin da muke ciki yanzu, Allah ya taimake ta, mun an taru gaba ɗaya an kyauta da kowa gwamnati. Amma da yake Allah shi yake mulki, da mulkin ana yi namun ne yake yi, amma kuma ga ƙasa ga yadda ta shiga. Saboda haka abun Allah ne, da muna roƙon Allah ya baka kamar nasa. Kuma jama'an da Allah ya shiga ciki, Allah ya sa maka alheri. Muna fata ya lafiya. Allah ya mutu lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Yayanmu, muna godiya. A gurguje, mun san irin hidimar da yake gaban ku da kuma yanayin da ake so a yi beating time. Akwai a bayani na gaba wanda ya shafi takaitaccen jawabi kan harka na ɗaukacin almajiran Najeriya gabaki ɗaya, wanda a ƙarƙashin shi yayanmu Alhaji Ibrahim, jiya aka yi gayyata, amma kusan kowa ya amsa gayyata.
Ka riƙe, ka riƙe.
Duk wani ƙungiyar almajirai suna nan a nan, musamman ma waɗanda suke jihohi guda 19 nan sun taho ƙarƙashin umarninsa, kamar yadda shi babanmu Maulana yake umarni. Wannan gida ne na Alƙur'ani, an saka cewa ni mai magana ni ne zan yi jawabi a maimakonsa a matsayina na sakatare na ƙasa na almajirai. Muna bayani ne a kan cewa almajirai an tanada su ma goyon bayan ku ne wasi, sabila da ana wanke tukunya don tuwon gobe. Baba Ƙaura ya wanke tukunyan, ya riga ya tanada. Lokacin da aka kori almajirai, muna jin wasu jihohi ana faɗan cewa su sun ce a je jihar ne, shi kuma shiru yayi, in da a wuce da su sai ya kawo su a sauke su. To almajirai suka ji daɗin wannan, suka ce suna jiran Yaya Ibrahim ya faɗi me yake so a yi. Yawo gashi na an tara duk ƙungiyoyin almajirai suna nan a tafiyansu. Sai aka ce mana wayansu abokan hamayya suna maganar za su yi ma almajirai wani abu. Mu kuma sai muka ce to mu ai already ma Baba Atiku ya ce ya riga ya yi, shiga ofis kawai yake jira. Don haka muna tsammani almajirai za su ci gajiyar wannan tafiya albarkacin Maulana Baban mu Shehu Ɗahiru, wanda duk alƙawuran da ake ɗauka ma almajirai ku ne muka ga kun cika su. An yi ajujuwa, an yi makarantu ƙarƙashin su ne kuma wani zango, amma yau an bar su a hukunce. In ka wuce wanda yake ƙarƙashin maulanmu, duk sauran ba su. Ina son a dawo da su albarkacin waliyin Allah Baba Shehu Ɗahiru, a tabbatar da wannan al'amari, sannan kuma mu ba da goyon bayan mu da ƙuri'unmu a gare ku ƙarƙashin yayanmu mai girma Ƙauran Bauchi. Wannan shi ne takaitaccen jawabi, duk wakilanmu suna nan a nan. Abu na gaba a gurguje shi ne takaitaccen jawabi na shugaban matasa na ɓangaren sufaye gabaki ɗaya, wanda muka ba da wakilcinsa a Barista Aminu Balarabe Isa, in yana nan kuma baya nan. Na, to sai abu na gaba shi ne takaitaccen jawabi na babanmu, maulanmu, shugabanmu, jagoranmu, wanda wannan tafiya duk ta ƙare in ya sanya albarka a wajensa abin da ke. Muna roƙo Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya kawo kwana, Allah ya sa haka ga magana zuwa gare shi.
Irin wannan mai Yawwa, ofisa. Bari mu samu babu.
Ana faɗa ba?
Ban sai dai yana faɗa.
Da haka alhamdulillah, ina godiya yake yana maraba da ku. Allah ya saka masa da abin da yake nema, idan ya samu ya zama alheri a gare shi. Insha Allah, abubuwan da yake gaba gaba ɗaya, kuma ya To alhamdulillah, muna godiya da wannan jawabi na Baba Maulana, Allah ya kara masa lafiya. Abu na gaba a gurguje shine shi jawabin Excellency Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, wanda zai yi jawabi akan duk abin da aka nema. Allah kuma ya ba mu sa'a, Allah ya tabbatar da wannan al'amari.
Kowa yana so ya aiki, kuma da kan aikin sa ya ba wani
Alhamdulillah, mun gode jawabin da mai girma shugaban ƙasa ya yi. Za a yi, za mu ba ma mai girma gwamnan Bauchi, a Ƙauran Bauchi, zai kalma ɗaya biyu. Bayan ya yi kuma za mu roƙi Maulana Baban mai shafa kan ɗan takara tabbacin cewa abubuwan ya kammala kenan insha Allah. Muna roƙon wannan alfarma a wajen babanmu. Baba Ƙaura ya ce ya yafe, za ka wannan addu'a ya muke roƙo a wajen babanmu wanda za a yi wa shugaban ƙasa. Mu ba mu ganin sa matsayin ɗan takara, shugaban ƙasa kawai kai tsaye insha Allah. Muna jira daga babanmu, Allah ya tabbatar mana.
Aminu. Aminu.
To alhamdulillah, saboda lokaci an ce zai zo a musamman, zai zo a yi addu'a na cikakken al'amari kafin zaɓe insha Allah. Allah kuma ya tabbatar. Abu na ƙarshe shine jawabin godiya daga Abubakar, Dr. Abubakar Surun Bai, za a yi mana jawabin godiya sai kuma a rufe. Bismillah.
Awal. Awal. Awal.
A ja labule za a yi tattaba ta musamman.